إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da saduwa a wannan yammaci na biyu ga watan Safar, hijirar Annabi sallallahu alaihi wasallam ta 1445, wadda ta yi daidai da ranar 19 ga watan 8 shekara ta 2023 ta miladiya. Yau a za mu yi darasi na huɗu a cikin darasin tafsirin Alkur'ani da muke a Suratul Ra'ad a wannan masallaci na Alfurqan a wannan gari namu na Kano. Allah ya ƙara mu wannan gari tsari da kariya da albarka. Yau insha Allah za mu tashi aya ta 17. Na'am, bismillah ar-rahman.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أنزل من السماء ماء فسالت أودية بقدرها فاحتمل السيل زبدا رابيا، ومما يوقدون عليه في النار ابتغاء حلية أو متاع زبد مثله. كذلك يضرب الله الحق والباطل، فأما الزبد فيذهب جفاء، وأما ما ينفع الناس فيمكث في الأرض، كذلك يضرب الله الأمثال.
Na'am. Allah jalla wa ala ya ce anzala minas sama'i ma'a. Allah madaukakin sarki ya saukar da ruwa daga sama. Fasalat awdiyatun biqadariha, sai magudanan ruwa suka kwarara, wato da ruwa kowane magudana biqadariha, da gwargwadon abin da za ta iya ɗauka. Fahtamala sailu zabadan rabiya, wannan ruwa mai kwarara sai ya ɗauki kumfa a samansa. Wa mimma yuqiduna alaihi fin nar, haka nan daga a cikin wato abin da suke ƙonawa, ƙona shi a cikin wuta na ma'adanai, ibtigha'a hilya, domin neman kayan kwalliya, aw mata'in, ko kuma abin da ake amfana da shi ko wani abu na amfani, zabadun mithlu, shi ma akwai wata kumfar tamkar waccan kumfar ta ruwa. Kadhalika yadribu Allahu al-haqqa wal batil, kamar haka ne Allah yake buga misalin gaskiya da ƙarya. Fa amma zabad, to shi ita dai kumfar, fa yadhhabu jufa'a, sai ta tafi, wato ta bi iska, ta watse, ta rarrabu, ta bi iska. Wa amma ma yanfa'un nas, abin da ko zai amfani mutane, fa yamkuthu fil ard, sai ya tabbata a cikin ƙasa, sai ya zauna wato a ƙasa, mutane su amfana da shi. Kazalika yadribu Allahu al-amsal, kamar yadda Allah ya buga wannan misali, haka Allah yake buga misalai. Wato misali ne Allah ya buga ga wato yadda shiryarsa take. Aka kamanta wato Alƙur'ani da yake sauka akan zukatan mutane da ruwan sama wanda yake sauka. Zukatan mutane kuma aka kamanta su da magudanan ruwa. Akwai magudanar ruwa wadda take mai zurfi, in aka yi ruwan sama sai ka ga ruwa mai yawa ya bi ta wannan magudanar, wadi, an gane, kwari, sai ka ga wani mai zurfi ne mai girma ya kwashi ruwa mai yawan gaske. Wani kuma magudanar ruwan ba shi da zurfi, kusa yake da ƙasa, ruwan da zai bi ta nan ba wani mai yawa ba ne.
Ko igiyar ruwa ba za ka ga tana tafiya ba, sai ka ga yana tafiya a ɗan kaɗan ɗan kaɗan, saboda zurfinsa bai kai ko ina ba. To haka zukata, akwai zuciya wadda take kyakkyawa, wadda za ta kwashi ilimi mai yawan gaske. Akwai kuma zuciya wadda take ita bata kai haka ba, ɗan abin da za ta ɗauka ɗan ƙanƙani ne. Shine wato fahtamal a fasalat audiyatun bi qadariha, sai magudanan ruwan suka kwarara kowanne da gwargwadonsa. Fahtamala sailu zabadan rabiya, yayin da kuma ruwan yake kwarara sai ya ɗauki kumfa a samansa. Shine in ruwa yana kwarara a cikin magudanarsa, yanda za ka ga ya haɗa da kumfa da yayi da kara, duk yana tafiya, suna tafiya a samansa. Daga ƙarshe wannan kumfar da wannan yayin da wannan watsatsen abin sai ya tafi jufa'a, sai ya watse. Kumfar kaga ta makale a nan, tun kana ganin ta har kaga iska ta zo ta ɗauke ta, babu sauran wani abu tare da ita. Amma ruwan, amma abin da ku zai amfani mutane shi sai ya tabbata a bayan ƙasa. To wannan misali ne na ruwa. Allah ya saukar da misali ne na saukar Alƙur'ani. Alƙur'ani kamar ruwan sama ne. Idan ya sauko akan zukata, zukata daban-daban ne. Kowace zuciya gwargwadon abin da take da shi na kyau da tsarkaka za ta riƙe wato ilimin da ke cikin Alƙur'ani, ta amfana ta amfanar. Zuciyar kuma da take ba haka ba, zuciyar kuma da take mai ɗaukan ba ta kai kyan ta farkon ba, sai ta ɗebi ɗan abin da ya sauwaƙa, ya zama to abin da ta samu shine ɗan gwargwadon abin da ta iya samu wanda ya dace da wato ƙarancinta da kuma bayanta. To kuma yayin da ilimin Alƙur'ani ya zo ya shiga zuci, zai iya haɗuwa wato da abubuwa na shubuhat da shahawaice-shahawaice da ke cikin zukata. To amma Alƙur'ani idan ya zo ya haɗu da waɗannan, su waɗannan shubuhat ɗin da shahawaice-shahawaice masu san nau'i ne na dubbai, to su sai su watse. Wato saboda ƙarfin ilimi na Alƙur'ani, sai shi kuma ya zamanto shi ne ya tabbata a ƙasa. Ko kuma waɗanda wato su zukatansu ba su da haske, sai ya zamanto wato kamar abin da suke a kai na shubuhat da ƙarya shine wanda ya wuce a cikin zuciyarsu, to shi tashi zai yi tafi, ba zai yi saura ba. Amma gaskiyar Alƙur'ani, abin da yake na gaskiyar wanda zai amfani mutane shine ilimin da ke cikin Alƙur'ani, shine zai tabbata. To shi yasa sai Allah ya ce kamar haka, wannan misalin na ruwan sama kenan. Sai kuma misalin wuta, ya ce daga cikin abin da suke ƙonawa a cikin wuta, wato shine ma'adani. Wannan misalin na farko na ruwa, waɗanda suke a wurin da ake musu yawan ruwan sama, kamar mutanen Madina, mutanen Ta'ifa, za su gane wannan misalin. Amma inda ba a yi musu yawan ruwan sama kamar mutanen Makka, to su sai aka buga misali da su da abin da su ma za su fahimce shi, tunda mutanen Makka yawanci mutane ne waɗanda suke masu sana'a, masu kasuwanci, saboda haka sun san sha'anin wato ƙira. Sai aka buga musu misalin ziga-zigi wanda yake da ma'adani, wa mimma yuqiduna alaihi finnar, daga kuma abin da suke ƙona shi, suke rura shi a cikin wuta, shine ma'adani, zinare da azurfa. Ba a ambace su ba saboda kada a ba su wata kima, sai kawai aka ce wa mimma yuqiduna alaihi, daga abin da suke ƙonawa a cikin wuta. Wato zinare da azurfa bai ci ba ma a ce an ambace shi, dan kar ka ɗauka wani abu ne a wajen Allah, tunda duniyar gabaki ɗaya wulaƙantatta ce. Sai kawai aka ce daga abin da suke ƙonawa a cikin wuta. Menene shi? Kun dai kuka wannan ku ne ya dama. Wato shi ma yana da kumfa, shine in aka ɗauko zinare tare da abin da yake cikinsa na baƙin ƙarfe da sauran abubuwa waɗanda suke marasa kyau, haka nan ma azurfa, in aka sa shi a cikin ziga-zigi ana ƙona shi da ruwa da wuta, haka za ka ga shi ma kumfa ta hawo kansa. Daga ƙarshe wannan kumfan sai ta tafi, sai kuma shi wannan zinaren da azurfa bayan ya tsarkaka ya kyautata, sai ya zamanto shi ne zai amfani mutane, shi yana nan. Amma wanda yake ba amfanin ba, shi tafiya yake yi. To kamar haka ne Allah yake buga misalin gaskiya da ƙarya. An sifanta waɗannan ma'adanai cewa abin da suke ƙonawa a cikin wuta ibtigha a hilya, domin neman kayan ado, aw mata, ko kuma kayan amfani.
Kayan ado shine a yi sarƙa da azurfa da awarwaro da wunduwa da sauran kayan ado da ake da zinare da azurfa. Shi kuma amfani shine abin da ake yin amfani da su na zinare da azurfa, wanda ya haɗa buga kuɗi, silai da sisi da kuma kwanuka na abinci, wanda duk ba za ka iya sarrafa zinare ko azurfa ba sai ka ƙona shi a cikin wuta, sannan za ka iya yin wannan. To abin idan ka yi haka zai fitar da kumfa, kumfar tafiya take yi, amma abin da zai amfana shine wannan karfen da bayan ya riga ya ƙone, ya bushe, an sa masa ruwa ya bushe, to shine za a sarrafa shi a yi amfani da shi ko a yi kayan ado da shi. To haka nan Allah yake buga misalin gaskiya da ƙarya. Gaskiya ita ce take tabbata, ƙarya ba ta tabbata. Ƙaryar ita ce kamar kumfa, ko kumfar da ta zo sanadiyar ruwa ko kumfar da ta zo sanadiyar wuta, kowanne daga cikinsu tafiya yake. Saboda haka abin da yake tabbata shine gaskiya, ƙarya ba ta tabbata. Don haka wannan ishara ne ga cewar abin da kafirai suke a kai ba zai tabbata ba, zai tafi kamar yadda kumfar teku take tafiya, kamar yadda kumfar wato a kwararar ruwa take tafiya, kamar yadda kuma kumfar ƙona ƙarafuna ita ma take tafiya. Abin da ku zai zauna ya tabbata a bayan ƙasa shine gaskiya. To saboda haka abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake akai bishara ne na cewa shine akan gaskiya. Kuma kaga tarihi abin da ya nuna kenan, abubuwan da makiyan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam suka yi da wanda ba su yadda da wanda ba su da wanda kafirai suka yi bai tabbata ba, amma abin da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi na Alkur'ani shine ya tabbata. Su kuma duk irin abubuwan da suka faɗa ya tafi tamkar kumfa. To Allah maɗaukakin sarki ya ce fa amma zabadu fa yadhhabu jufa'a, shi ita kumfar sai ta tafi jufa'an, ma'ana wato matruhan mambuzan, wato abin jefarwa, abin watsarwa, iska tana ɗaukanta, wato ba ta da tabbata. Amma abin da kuma zai amfani mutane na ruwan da kuma wato kayan da kuma shi gwal da azurfa, shi wannan sai ya tabbata a fayamkusu fil ard, ya zauna a bayan ƙasa, mutane suna amfana da shi. To haka nan Allah Maɗaukakin sarki yake bayyana misalai, yake buga misalai domin ya bayyana abubuwa da suka rikita ma mutane. Wato yadda Allah ya tsara saukar da ruwa, ya tsara shi domin manufofi da dama. Daga cikin manufofin da ya tsara saukar da ruwa shine ya buga wannan misalin, mutane su yi la'akari, su yi izina da hikimar Allah a ciki, saboda Allah hikimarsa mai isa matuƙa ce. Duk abin da ya yi hikimomin suna da yawa. To daga cikin hikimar shine wannan, wato yadda mutane za su gane yadda shiriya take a cikin zukata. To kuma wannan misalin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya daɗa ƙara bayyana shi a hadisin Abu Musa al-Ash'ari, hadisin da ya ce mathalu ma ba'athani Allahu bihi min al-huda wal ilm kamathali ghaythin asaba ardan. Wato misalin abin da Allah Maɗaukakin sarki ya aiko ni da shi na shiriya da ilimi kamar mamakon ruwa ne da ya zo ya sauka a wata ƙasa. To da wani ɓangare na wannan ƙasar wuri ne wanda yake ƙasa ce kyakkyawa, sai ta karɓi ruwan ta tsotse shi, sai ta fitar da abincin dabbobi da ingirici mai yawa, mutane suka ci, suka ciyar da dabbobinsu. Daga ciki kuma akwai ƙasa wadda take wato tsandauri ce mai tudu da kwari, sai ta riƙe ruwan, ita ba ta tsotse ruwan, amma sai ta riƙe ruwan saboda tudu da kwari ne, bai gudana ba, bai kwarare ba, sai ta riƙe shi, bata bar shi ya kwarara ba, ba kuma ta tsotse shi ba, saboda tsandauri ce. Mutane suka zo suka sha, suka shayar da shukarsu, suka shayar da dabbobinsu. Kuma a cikin wata ɓangaren na ƙasar kuma ƙeƙuwa ce, ƙeƙasassar ƙasa ce kuma mulmulalliya, wadda take wato kamar malale, ba ta riƙe ƙasar, ba ta riƙe ruwan, ba ta tsotsewa. In ruwan ya sauka kawai sai ya kwarare.
Ya ce to wannan shine misalin wanda Allah ya amfane shi da abin da na zo da shi na ilimi da shari'a, ya koya ya koyar, da kuma misalin wanda bai ɗaga kansa ma ya kalli wannan ba, bai amfana da shiryar Allah da Allah ya saukar ya aiko ni da ita ba. Wannan misalin kun ga shine ya nuna kamar wannan misalin ne na ruwa na wanda Allah Maɗaukakin sarki ya ambata a Alƙur'ani. To haka shari'a take. Don haka idan mutum yana so mutum ya rinka ganin shi Alƙur'ani a matsayin rai, kamar yadda ruwan sama yake shine rai ga halitta. In aka yi ruwan sama to lokacin ne za a samu rayuwa. To haka zalika Alƙur'ani shine rayuwar ruhi. Kuma gwargwadon amfanin, wato kamar yadda ƙasa tana amfana da ruwa da ya sauka a kanta gwargwadon kyan wannan ƙasar, to haka zalika zukata suna amfana da hasken Alƙur'ani da ilimin da ke cikinsa gwargwadon kyan wannan zuciyar. Zuciya kyakkyawa ita ce wadda take mai gaskatawa, mai amfani da tunaninta domin wa'aztuwa, mai izina, mai zurfin tunani, ba mai bin sha'awa ba. To gwargwadon zurfin, gwargwadon wato tabbatarta a cikin ilimi da gwargwadon kyanta, to shine gwargwadon yadda za ta amfana da ilimin da ke cikin Alƙur'ani. To kaga daga ciki Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce akwai wanda za ta tsotse ruwan. To fuqaha'u kenan, wanda in suka san ilimin su wato su shashi, su shashi, su kwankwada, su har su tumbatsa. To sannan kuma sai su fitar, su ta istinbadi, ce ga hukuncin kaza, ga fa'idar kaza, ga hikimar kaza, su ta shiryar da mutane. Waɗansu kuma ba su da wannan fiƙihu da za su tsotse har su amfana, amma kuma suna da hadda, sai su kiyaye ilimin. In sun kiyaye ilimin suna yaɗa shi, sun haddace Alƙur'ani, sun haddace hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, su yi riwaya. In suka yi riwaya sai ya zamanto da wannan riwayar dukkan al'umma za su fa'idanta. To su ma waɗanda suka amfana ne da wannan ilimin. To amma waɗanda suke masu miyagun zukata, wadda zuciyarsu babu komai a ciki sai shubha, sai sha'awa, sai ƙaryatawa, ƙoƙari suke yi wato su gano, ƙoƙari suke yi su kawo suka ga Alƙur'ani, ƙoƙari suke yi su samo yanda za su samu abinda zai ƙaryata saƙon Allah. To waɗannan su ne wanda yake ba ma su ɗaukaka kansu su ga shiryar da ta zo ba, don ba sai zama da ita ce shiryar ba. To wannan ya nuna mana muhimmancin mutum ya kula da gyaran zuciyarsa domin Alƙur'ani ya amfane shi. Shi yasa koyaushe muke cewa Allah ya tsarkaka zukatanmu ya ba mu fahimtar Alƙur'ani. Don gwargwadon tsarkin zuciyarka da gwargwadon tsarkin zuciyarka, gwargwadon amfanarka da Alƙur'ani, kamar yadda wannan misali na hadisin Abu Musa al-Ash'ari ya nuna, wanda asalinsa daga faɗin Allah ta'ala, daga wannan misalan da Allah Maɗaukakin sarki ya buga ne. Buga misalai a cikin Alƙur'ani yawa gare su, kuma shi buga misali shine yake kusantar da ma'ana wadda take mai rintsi ta zamanto a bayyane har sai ka fahimce ta, kamar yadda wannan misalin ya nuna. To sannan Allah ta'ala ya ce,
للذين استجابوا لربهم الحسنى والذين لم يستجيبوا له لو أن لهم ما في الأرض جميعا ومثله معه لافتدوا به أولئك لهم سوء الحساب ومأواهم جهنم وبئس المهاد.
To bayan Allah Maɗaukakin sarki ya buga wannan misali, sai kuma Allah ya ambaci makomar waɗanda su suke akan gaskiya, waɗanda suke ita ce tabbatatta, da waɗanda kuma suke akan ƙarya wadda ita ce watsatsiya wadda ba ta da tabbata. Waɗanda suke akan gaskiya suka riƙe ta su ne suka amsa kiran ubangijinsu. To Allah ya ce lilladhina istajabu li rabbihimul husna, ga waɗanda suka amsa kiran ubangijinsu, waɗannan gare su akwai alhusna, ita ce aljanna da kyakkyawan sakamako. Walladhina lam yastajibu lahu, waɗannan da ba su amsa kiransa ba kuwa su ne kafirai.
Law anna lahum ma fil ardi jami'an wa mithluhu ma'ahu laftadaw bi. Da a ce abin da ke cikin ƙasa gabaki ɗayanta ya tabbata a gare su, wa mithluhu ma'ahu, da kuma tamkarsa tare da shi, laftadaw bi, da sun bayar da shi a matsayin fansa, da sun fanshi kansu da shi daga azabar ranar alkiyama. Allah ya ce ula'ika lahum su'ul hisab, waɗannan su ne wanda mummunan hisabi ya tabbata a gare su, wa ma'awahum jahannam, kuma makomarsu ita ce wutar jahannam, wa bi'sal mihad, tur da ita a shimfiɗa. Wato Allah ya nuna ga makomar kowanne daga ciki. Makomar waɗanda suka amsa kiran ubangijinsu su ne alhusna. Alhusna a nan tana da zuwa da ma'ana aljanna, kamar yadda Allah ta'ala ya ce lilladina ahsanul husna wa ziyada, ga wanda suka kyautata suna da sakamako na kyautayi, ita ce mafi kyau. Alhusna ita ce kamar ka ce al'ahsan, ita ce ta matan al'ahsan, mafi kyau. Babu abin da ya fi aljanna kyau a sakamako. To waɗanda suka kyautata suna da alhusna, suna da aljanna. Haka zalika ma'anar husna kuma wato kyakkyawan sakamako, kamar yadda Allah ta'ala ya ba da labarin Zulqarnain, ya ce wa amma man amana wa amila salihan falahu jaza'anil husna, wanda wato yayi imani ya aiki nagari, to yana da sakamako shine na kyakkyawa. To an tabbatar musu da alhusna ita ce aljanna, saboda babu sakamako da ya dace, wato da ya dace da su irinta. Kuma an tabbatar musu da kyakkyawan sakamako na jinsin cewar sun kyautata. To adalci da hikima ta nuna cewa wanda ya kyautata a kyautata masa, saboda kyautatawarsu Allah ya ba su sakamako na kyautatawa. To wannan shine sakamakonsu. Wannan ya ƙunshi bishara ga muminai. Sannan kuma Allah ya faɗi sakamakon waɗanda suke akan ƙarya, su ne waɗanda ba su amsa kiran Ubangijinsu ba, su ne wanda ba su amfana da shiryar da Allah ya saukar ba. Ya ce su waɗannan, kafin ma ya faɗi me sakamakonsu, sai da ya faɗi mummunan halinsu. Ya ce da abin da ke cikin ƙasa ga baki ɗayansa nasu ne, wato duk abin da ke cikin duniya na arzikinta nasu ne, amma rub a kawo ma tamkarsa a haɗa tare da shi a danƙa musu, da za a ba su lafta daube, da za su nemi su fanshi kansu da wannan. Allah ta'ala zai za su zo su yi jayayya wajen Allah su ce ya Allah, ya Allah, abin duk wani abu na ƙasa zan bayar da shi domin na fanshi kaina. Allah zai ce musu abin da na nema daga gare ka kalma ɗaya ce na nema daga gare ka, ba ta kai wannan ba. Yanzu kana cewa za ka ba da duniya a kanta, kalma ɗaya na nema daga wajen ka kace la ilaha illallah, ka kasa faɗanta. To wannan shine abin da a wannan ka suranta irin wannan hali, mutum yana ganin cewar yaya zai yi wato ya fanshi kansa ya fita daga cikin wannan tsanani. To a lokacin nan zai yi cizon yatsa. Wa yawma ya'addu zalimu ala yadayhi ya yaqulu ya laitani ittakhadtu ma'a ar-rasuli sabila. Ranar da azzalimi yake cizon yatsansa yana cewa yaya aka yi wannan abin ya kuce masa. To sannan Allah ya faɗi sakamakon su, ya ce suna da mummunan hisabi, mummunan sakamako, mummunan bincike. A mummunan hisabi shine wanda za a zo a bi diddigi. War al-mujrim, yanda Allah ta'ala ya ce, mujrimai yanda za su ce mali hadal kitab la yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha wa wajadu ma amilu hadira. Me ya samu wannan littafin? Baya barin kaɗan, baya barin babba, sai ya kiyaye ta. Suka ga duk abin da suka aikata gashi nan an kawo shi. Wannan shine su'ul hisab, mummunan hisabi wanda ba za a bar komai ba. Kuma karka ce a Allah shi sari'ul hisab ne, mai saurin sakamako, mai saurin hisabi ne. Ba wai abu ne wanda yake za a ce gagara ba da lokaci wani lokaci za a ɗauka ana yin wannan. Ita ranar alkiyama mun dai kun san an san dai tsawonta. Ga alfi sanatin min kana miqdaru 50 alf sana miqdarinsa. Bainama waɗanda ko ba su da hisabi suna can suna aljanna, masu hisabi ana kai musu. To amma wanda za a yi masa hisaban yasira, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a hadisin Aisha, su ne wanda za a yi musu al'ard.
Kawai a ɗan bijire, sai a nuna musu a ce rana kaza kayi kaza, haka ne? Sai ya yi itirafi, sai ce to Allah sai ya ce to na yi maka sutura ban bayyana ma kowa ba, haka ne? Sai ya ce eh, to yau kuma na gafarta maka. Sai Allah ya yafe masa. Allah ka ba mu hisaban yasira. To kun ga ya nuna cewar wanda duk ake masa mummunan hisabi, to haƙiƙa wannan an azabtar da shi, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man nuqishal hisab udhib. Duk wanda aka yi masa bincike na hisabi, to wannan za a azabtar da shi. A wata riwayar halak, ya halaka. Duk wanda aka ce za a yi masa wannan bin tsantsenin. Ai ko yanzu a duniya ne, duk wani wanda ka ji an ce za a yi masa probe, to ai shikenan. Aka ce za a binciki mutum, eh, duk wanda za a yi masa binciken keke da keke, a ce mutum ya riƙe wata ma'aikata, a ce za a yi masa bincike, za a yi masa audit, to ba zai sha ba, ba zai sha ba. To waɗanda suke samun wannan su ne wanda ba su amsa kiran Allah ba. Amma wanda suka amsa kiran Allah, to su Allah kau da kai yake yi, saboda babu wanda zai tsira in dai Allah ya sa ka a gaba, ba mai tsira. Saboda haka sai dai rahamar Allah da gafararsa ita muke nema. To kuma me hanyar samunta? Lilladina stajabu li rabbihim, wanda suka amsa kiran ubangijinsu. An ce al-istijaba, al-istijaba ɗin nan da al-ijaba duk ma'anar su ɗaya, amsa kira. To me bambancin istajaba da ajaba? Bambancin istajaba ya isa matuƙa wajen amsa kiran Allah, sigar mubalaga ce, wato ya isa matuƙa wajen na farko dai gaggawa wajen amsa kiran, yana jin umarnin zai miƙa wuya. Kuma ya isa matuƙa wajen dukkan umarnin da ya ji zai aikata shi, dukkan abin da ya ji zai aikata shi. Kamar yadda aka ruwaito Imam Ahmad rahmatullahi alai ya ce bai taɓa rubuta hadisi ba sai ya yi aiki da shi ko sau ɗaya ne. Bai taɓa rubuta, kaga kuma hadisan da ke cikin, ya ce ya haddace alf alf hadith, hadisi miliyan. Ka duba hadisan da suke cikin al-Musnad, ce ba wani hadisi da ya rubuta sai ya aiki da shi ko sau ɗaya. To wannan shine al-istijaba, mai isa matuƙa wajen amsa kiran Allah. To haka ake so mutum ya zama. Ka kwatanta, ko ba za ka iya ba, ka ce la haula wala quwwata illa billah, Allah ka ba mu iko. Amma ba ka ji ba ka ce ah, wannan ai sai sahabbai. To kaga tuni ka riga ka kare, wato kai baka da shirin yin maki. Amma kana ji, in ka ji shi ga garbadau, in ka ji shi cewa abu ne wanda yake mai tsanani, ka ce to Allah ka ƙarfafa mu, Allah ka ba mu iko, Allahumma a'inna ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadati. To sai kai wannan. To sannan Allah ta'ala ya ce
أفمن يعلم أنما أنزل إليك من ربك الحق كمن هو أعمى إنما يتذكر أولو الألباب الذين يوفون بعهد الله ولا ينقضون الميثاق والذين يصلون ما أمر الله به أن يوصل ويخشون ربهم ويخافون سوء الحساب والذين صبروا ابتغاء وجه ربهم وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية ويدرؤون بالحسنة السيئة أولئك لهم عقبى الدار. جنات عدن يدخلونها ومن صلح من آبائهم وأزواجهم وذرياتهم والملائكة يدخلون عليهم من كل باب. سلام عليكم بما صبرتم فنعم عقبى الدار.
Allah ta'ala ya ce, afaman ya'lamu annama unzila ilayka min rabbika alhaqqu kaman huwa a'ma. To yanzu wanda yake sanin cewar abin da aka saukar maka daga Ubangijinka shine kadai, shine tabbas kadai gaskiya, kaman huwa a'ma, zai zamanto kamar wanda yake makaho? Ai ba zai zamanto ba. Innama yatadhakkaru ulul albab, ma'abuta hankula su ne kadai suke wa astuwa. Wannan ayar bidaya ne ta bayyana sifofi kyawawa na waɗanda suka amsa kiran Ubangijinsu. Waccan ayar ta nuna kan cewa a sakamakonsu daban suke. To wannan sakamakon nasu dole ya zamanto daban, saboda sifofinsu sun zamanto daban. Waɗannan sun sifantu da sifofi ababen yabo, waɗancan ku sun sifantu da kishiyar haka, to za su yi daidai? Afaman kana mu'minan kaman kana fasiqa la yastawun. Afanaj'alul muslimina kal mujrimin, za mu sanya musulmi kamar mujrimai? Kuma a ta suratu Sad kuma am naj'alul ladina amanu wa amilus salihati kal mufsidina fil ard am naj'alul muttaqina kal fujjar. Duk ba za su zamanto daidai ba. Wala yastawi wa ma yastawi al a'ma wal basir wala dhulumat wala an-nur wala dhill wala al-harur wa ma yastawi al-ahya'u wala al-amwat. Duk waɗannan sifofi ne waɗanda suke tabbatar da wato cewar wanda duk suka sifanta da imani, suka amsa kiran Allah, hakika ba za su zamanto daidai da waɗanda ba haka suke ba. Tun a nan duniya Allah ya nuna. Ka duba ka gani, duk lalacewar musulmi yana sallah yana sujada, ba za ka haɗa shi da wanda yake baya sallah ba. Ba za ka haɗa shi da wanda yake baya sallah ba. To shine nan Allah Maɗaukakin sarki ya ƙididdiga sifofinsu. Yanzu wanda ya san abin da aka saukar maka daga Ubangijinka shine gaskiya, zai yi daidai da wanda yake makaho? Wanda fa duk ya san cewar abin da aka saukar ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Ubangijinsa gaskiya ne, ya yi amfani da fitrarsa, asalin halittarsa da asalin imaninsa, ya yi amfani da tunaninsa, ya duba, ya yi nazari, bai bari son rai ko hasada ta hana shi ya karɓa ba. Ka duba haga wanda ba su karɓa ba, kamar Abu Jahal ya ce, mu ba ma ƙaryata ka, amma abin da ka zo da shi ne ba mu yarda da shi ba. Ta yaya za a yi mun yi gasa da ku, sai da muka zo muka yi kunnen doki, sai ku ce akwai annabi, labari yana zuwa masa daga sama, mu kuma ba su da shi, ina za mu kamo muku, ina za mu kamo ku, ba za mu yarda ba. To yanzu wanda yake da irin wannan tunani, wanda yake da irin wannan tunani, ka ce mutum ne wannan? Ya ga gaskiya ya take. Saboda haka wanda duk ya san cewar abin da aka sauka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam gaskiya ne, wannan nuni ne na wato kyan zuciyarsa da kyan asalinsa. To zai yi daidai da wanda yake makaho? Allah ya sifanta wanda wato bai yi imani da abin da aka saukar ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba kamar makaho. Bi ma'ana yana gani amma ya kasa ganin wannan gaskiyar da za ta kai shi zuwa ga imani. Ma'ana abu ne wanda yake a bayyane da ba wanda zai kasa ganinsa sai makaho. Ba wanda zai kasa ganin gaskiyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai wanda ya makance a basirarsa, ya makance a ganinsa. To sai Allah ya ce amma waɗanda suke ma'abuta hankula su ne kaɗai za su wa'astu. To sannan sai Allah ya sifanta su. Wannan sifofin da Allah ya ambata su ne na waɗanda suka san cewar abin da aka saukar ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine gaskiya, kuma su ne ma'abuta hankula. To ku duba ku ga yadda Alƙur'ani yake yaba masu hankula, masu amfani da hankalinsu kenan. Masu amfani da hankalinsu, ba masu bin shahawat ba, ba masu bin shahawaice shahawaice ba, wanda hammunsu kawai a yi sharholiya a ji daɗi, a yi labari a ji labari a ga labari, ba a yi tunani da ƙwaƙwalwa, a yi tafkiri ba, a yi izina, a yi lura. To ku duba ku ga yadda Alƙur'ani yake yaba masu amfani da hankalinsu. Kuma ku duba ku ga yanzu abubuwan da suke toshe mu daga amfani da hankalinmu.
Kullum abin da zai shagaltar da kai daga tunani shi ake ta nunawa. Yau ka ji wannan labarin, yau ka ga wannan zance, yau ka zauna a can, yau ka kalli wannan, yau ka kalli wancan, yau ka tattauna wannan, yau ka faɗi wannan. Allah Allah kake ka ji dan ka faɗa, babu zancen tunani. To Allah ya sifanta waɗannan masu hankula da cewa alladhina yufuna bi ahdillah, su ne waɗanda suke cika alkawarin Allah. Ai alkawarin da Allah ya ɗauka daga gare su ko alkawarin da suka ɗaukar ma Allah, duk ma'ana ɗaya ne. Alkawarin da Allah ya ɗauka a kansu shine da Allah ta'ala ya ce alastu bi rabbikum qalu bala. Alkawarin da suka ɗauka ma Allah shine wanda Allah ya faɗa a cikin surati Yasin, ya bani Adam alam ahad ilaikum alla ta'budu shaytan innahu lakum aduwwun mubin wa an i'buduni. Ban ɗaure ku da alkawari ba, kuka ɗauki alkawari daga a gare ni cewa ba za ku bauta ma shaiɗan ba, kuma kan cewa ku bauta ni, ba za ku bauta ma shaiɗan ba, maƙiyi ne a gare ku, mabayyanin adawa, kuma ku bauta mu. To wannan kun ga alkawarin da Allah ya ɗauka a kansu da alkawarin da suka ɗaukar ma Allah shine za su bauta ma Allah shi kaɗai, kuma ba za su bauta ma shaiɗan ba. To wannan alkawarin alladina yufuna bi ahdillah, su ne masu riƙa wannan alkawarin. Wannan alkawarin da mujibinsa ne yasa Allah ya gina fitra da kowane ɗan adam yake gane Allah. Kowane ɗan adam yake gane Allah daga ya shiga cikin tsanani sai ya koma ya zuwa ga Allah. Idan yana haka zalika, idan buƙata ta zo masa sai ya ɗaga kansa sama yana roƙon Allah. Wannan fitra ce. To duk bina'an akan wannan alkawari ne. Shi alkawarin alastu bi rabbikum tun lokacin ana alamu dhar, wato lokacin ruhi ne kawai kafin Allah ya halitta. Allah ya bijirar da wato rayukan 'yan adam gabaki ɗaya, ya bayyana kansa gare su, ya ce ni ne Ubangijinku, ba ni ba ne. Suka ce a'a, kai ne Ubangijinmu, mun yi shaida. To Allah ya ce dan kan ranar alkiyama ku ce kun gafala. To ba za mu iya tuna wannan ba, to sai Allah ya aiko manzanni don su tuna mana cewa an yi wannan, an yi wannan. Ba za mu taɓa ganin sa yadda yake na haƙiƙa ba, to sai ranar alkiyama sai mu gan shi. In ce to wannan shine alastu bi rabbikum ɗin nan da ake faɗa, wanda manzanninmu suka zo suka gaya masa, laqad ja'at rusulu rabbina bil haqq wa nudu an tilkumul jannatu urithumuha. To in suka yi wannan shaidar cewa haƙiƙa manzannin Ubangijinmu sun zo da gaskiya, to sai a ce to ga aljanna wadda ake muku alƙawari. Allah ka sanya mu a ciki. Wala yanquduna al-mithaq, ba sa kuma warware alƙawarin da suka kulla. Wato al'ahad shine alƙawari wanda aka ƙarfafa shi, al-mithaq shine alƙawari wanda aka kulla shi. To wanda ya haɗa alƙawarin nan da suke ma Allah da kuma alƙawarurrukan da suke ma mutane, ba sa warware alƙawari, ba sa warware alƙawari. Warwarewa alƙawari ba halin ulul albabi ba ne, masu imani da masu gaskata cewar abin da aka saukar wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam gaskiya ne. Wannan sifa ce ta munafikai, sifa ce wanda suka ce sun yi imani, amma a hakikatan wato daga zarar sun samu law yajiduna malja'an aw magharatin aw mudakhalan tawallaw ilayhi wa hum yajma'un. Da za su sami yanda za su fake in suka ji, kamar yadda ake cewa in suka ji kaya kaya sai su noke. Amma masu gaskiyar imani ba sa warware alƙawari. Wanda ya haɗa alƙawarin da aka kulla na ciniki, in aka yi ciniki ba za ka ce magana ta tashi ba, ka ce ai gari ma yake tashi ballantana ciniki. Haka waɗansu suke faɗa. Wayan an yi magana an ƙulla ciniki, idan mutum ya samu, in mutum ya samu wata, in mutum ya samu wani ƙari sai ya tayar da ciniki. In aka yi masa magana ya ce ya za ka tayar da ciniki? A ya ce to gari ma yake tashi ballantana magana. To wannan ba halin mumini ba ne. Wala yanquduna al-mithaq, ba sa warware alƙawari. Walladina yasiluna ma amara Allah bihi, kuma su ne waɗanda suke sadar da abin da Allah ya umarni da shi an yi sala a sadar da shi, wato na sadar da zumunci da kuma jibintar muminai. Duk abin da Allah ya ce a sadar da shi suke sadar da shi. Asali sada zumunci ne, wato duk wata alaka da Allah ya ce a sadar da ita, daga ciki akwai alakar imani, ita ce jibintar muminai.
Kada ka tozarta ɗan uwanka musulmi, kada ka sallama shi ga abokan gaba, kada ka wulaƙanta shi, kada ka cuce shi. Ka riƙe shi kamar yadda za ka riƙe ɗan uwanka, haƙoƙinsa ka bashi. Kuma suke sada zumunci. Kada ka yanke alaƙa da ƴan uwanka, kada ka juya musu baya, wato ka tsaya ka yi musu kyakkyawa, shine al-ihsan ya zuwa gare su, kuma kada ka yanke su. Wannan shine sifa wadda Allah Maɗaukakin sarki ya sanya ta, rashinta ta zamanto alamar kafirai, kamar yadda za mu gani a ayar da za ta zo baya. Yankewar abin da Allah ya ce a sadar da shi. To kun ga nan duk Allah ya ambace shi da surar da fi'ili al-mudari wanda yake nuna al-istimrar, wato waɗanda kullum suna cika alkawarin Allah. Wato saboda shi sha'anin imani kullum ana jaddada shi, kullum sai ka dawo kana sabunta shi. Haka zalika kuma rashin warware alkawari duk abu ne wanda yake kullum kana cikin ƙulla mu'amala da mutane. To duk wata mu'amala da mutane, kar in ka ƙulla ta, kar ka warware ta. Haka kuma zumunci, sadar da zumunci abu ne wanda yake mustamir har mutuwa ta zo. Kar wani hali ya sanya ka da zaka zo ka yanke zumunci. Kun ga duk sai ya zo da sifa ta istimrariya. To amma da ya zo nan bayan an, sannan Allah ta'ala ya ce wa yakhshawna rabbahum, kuma suke jin tsoron ubangijinsu. Alkhashiya shine tsoro tare da girmama wanda kake jin tsoro. Wato suna jin tsoronsa saboda ganin girmansa, saboda jin girman Allah suke jin tsoronsa. Wato Allah mai girma ne, girmansa ya kai dole ka ji tsoronsa. Saboda girmansa, ina za ka haɗa kanka, ina za ka haɗa duniyan nan da girman Allah da halitta gabaki ɗaya. To shi fa shi ne yake cewa ka bi shi ba wani ba, to shi ya cancanta ka ji tsoronsa. Wa yakhafuna su'al hisab, kuma suke jin tsoron mummunan hisabi. Nan alkhawf ma'anarsa suna jin tsoron cutuwa da za su yi yayin da aka yi musu su'ul hisab. Akwai bambanci tsakanin alkhashiya da alkhawf. Ita alkhashiya tsoro ne tare da girmamawa. Alkhawf kuwa shine wato kana jin, kana tawakkuin, kana jin cewar wani abu mummuna zai same ka daga abin da kake jin tsoro. Kana sanin cewar wani abu mummuna zai same ka daga abin da kake jin tsoro, ko da wannan abin ba abu ne wanda kake ganin girmansa ba. To su suna jin tsoron Allah saboda suna ganin girmansa, tsoro ne wanda ya da girmamawa. Su'ul hisab ko mummunan hisabi, suna jin tsoronsa saboda irin abin da suke suranta zai zo musu yayin da aka yi musu mummunan hisabi, cewa duk wanda aka tsananta hisabi a gare shi zai azabtu. To duk wannan ya zo da sigar at-tajaddud, kullum a cikin haka suke, kullum a cikin haka suke. Babu lokacin da za a ce mutum ya daina jin tsoron Allah, babu lokacin da za a ce mutum ya daina tsoron mummunan hisabi. Shi yasa suke yi ma kansu hisabi tun anan, tun anan, kamar yadda Sayyidina Umar yake cewa ku yi ma kanku hisabi tun kafin a yi muku hisabi. To sannan kuma Allah ta'ala ya ce walladina sabaru, su ne waɗanda suka yi haƙuri. Nan kun ga sai ya zo da sigar madi, wato waɗanda suka yi haƙuri, wato wannan sifa ce tabbatatta a gare su, sun riga sun yi, sun tabbata, sun zauna a kanta. Domin ba yadda za a yi mutum ya yi imani sai ya yi haƙuri. Ba yadda za a yi mutum ya yi imani sai ya yi haƙuri, saboda shi imani ya sifantu da almasha, wahalhalu, saboda abubuwan da suke biyo bayan imani dole sai an yi haƙuri. Sai ka yi haƙuri wajen bin Allah, sai ka yi haƙuri wurin barin saɓon Allah, sai ka yi haƙuri da maƙadiru wanda za su zo maka, kyawa munana wanda za su zamanto masu ɗaci, dole sai ka yi haƙuri. Saboda haka haƙuri shine mabuɗin samun imani, domin shine mabuɗin saɓa san rai. Kuma babu abin da ake bautawa a bayan ƙasa irin hawa, irin son zuciya. To don haka sai wannan ya zo da sigar madi, ibtigha'a wajhi rabbihim, domin neman yardar ubangijinsu. Wato suna neman in sun sadu da ubangijinsu ya kalle su, su ga fuskarsa, su ga ya yarda da su. Shine ma'anar ibtigha alwajh. Shi yasa yawanci ake fassara da neman yarda. Wanda ya yarda da kai, ai kaga in ka haɗu da shi zai kalle ka, ya dube ka, ka ga wato fuskar karɓuwa, an nuna maka fuskar kai karɓaɓɓe ne a wajensa. To shine abin da suke muminai suke nema kenan, in sun haɗu da Allah su ga fuskar Allah jalla wa ala, su ga yardar, su ga fuskar Allah, Allah ya karɓi su, ya yarda da su yayin haɗuwa da shi. To.
To wato shi yasa sun yi wannan haƙuri ɗin ne don neman wannan makamin da kan cewa ba wai ladan ba, a'a, su ga cewa Allah ya yarda da su, su ga wannan fuskar ta yardar Allah a gare su, abin da suke nema kenan. Wannan dan a nuna bambancin haƙurin musulmi da haƙurin wanda ba musulmi ba. Wanda ba musulmi ba shi ma suna haƙuri, kamar yadda Allah ta'ala ya ce, ya ayyuhal ladina amanu sabiru wa sabiru, ya ku wanda suka yi imani ku yi haƙuri, ku fi maƙiyanku haƙuri. Shine ma'anar musabara, wato ku fi su haƙuri domin su ma suna haƙuri. In takunu ta'lamuna fa innahum ya'lamuna kama ta'lamun. In kuna jin raɗaɗi, su ma suna jin raɗaɗi kamar yadda kuke ji. To idan sun yi haƙuri, dan me ku ba za ku yi haƙuri ba? Kuma da Allah ya ce wa tarjuna min Allah ma la yarjun, kuna ƙaunar abin da su ba sa ƙauna a wajen Allah. Saboda haka haƙuri domin neman yardar Allah, ba haƙuri domin jiran natija ba. Wani yana haƙuri domin jiran natija, ba haƙuri irin na wanda ake cewa ku yi na emotional intelligence ba, cewa in kun yi haƙuri kuna da emotional intelligence, saboda haka za ka samu aiki, za a fifita ka wajen aiki. Ba wannan ba, haƙuri saboda neman yardar Allah. Wa aqamus sala, kuma suka tsaye da sallah. Sun riga sun gama tsaye, wato su masallata ne, sun tabbata akan tsaye da sallah. Wa anfaqu mimma razaqnahum, kuma suka ciyar daga abin da muka ba su, muka azurta su. Don ga aka haɗa sifofin da za su taimaka akan imani. Wasta'inu bis sabri was sala, ku nemi taimakon Allah wajen imani da bin Allah da haƙuri da kuma sallah. Aka ambace su a nan wajen daga cewa daga cikin sifofinsu masu lizintarsu. To sannan kuma ba wai kawai ibada suke yi ba, babu mu'amala, a'a, kuma suka ciyar daga abin da muka azurta su. Suka ciyar, wato suna da tausayi, suna da ihsani, suna duba halin da mutane suke ciki. Ba kai ta ibada amma kuma wajen sha'anin taimakawa bani adam, to wannan ba za a same ka a nan wajen ba, ba mu'amala, a'a. To su bayan ibada akwai mu'amala. Sirran wa alaniya, suna ciyarwa ɗin a ɓoye da kuma a bayyane. Wato a ɓoye shine kamar sadaqatu sir, da kuma wanda ba wanda zai gani, kamar ciyar da iyali. Kaga wanda ya ciyar da iyalinsa ai sirran ne, ba a sani ba, ba a san irin abin da yake ci a gida ba. Wani sai ka ga ya zo a haɗa masa haɗin komai da komai, haɗin komai da komai in ya zo kasuwa, amma can gida ya ban musu ₦50 da shi za su ci abinci. In aka ga haɗinsa sai ya ɗauka a gidansa ma haka yake yi. To amma bai yi ba, ka gani. To ka gani bai yi infaq sirran ba, kaga ba wanda zai ga wannan. To suka ciyar a ɓoye da kuma a bayyane suke ciyarwa. Kuma ciyarwar ta haɗa annafaqatul wajiba wal mustahabba. Ta wajibi shine kamar zakka da ciyar da iyali, da kuma wadda take ta mustahabbi. Wa yadra'una bil hasanati sayyi'a, nan sai aka koma al mudari, kuma suna ije, wato suna ije mummuna da kyakkyawa, suna ije mummuna da kyakkyawa, wato wajen mu'amala. Wannan aka kawo ta mutajaddida don koyaushe kana mu'amala da mutane dole sai ka ga mummuna. To in an musu mummuna, su sai su rama da kyakkyawa. Wannan ma'ana ta ɗaya kenan. Kuma idan wa yadra'una bil hasanati sayyi'a, suna ije mummuna da kyakkyawa, shine kamar yadda ya zo a hadisin Mu'ad, wa atbi'is sayyi'ata al hasanata tamhuha, ka biyar da mummuna da kyakkyawa sai kyakkyawar ta shafa mummuna. Saboda shi ma kullum ɗan adam a cikin kuskure yake, ba yadda za a yi ka zauna ba ka aikata mummuna. To maganin wannan ka rinka biyar da kyakkyawa da ita. Duk wannan ya shiga cikin wannan aya. Haka zalika wa yadra'una bil hasanati sayyi'a, suna ije mummuna da kyakkyawa. Idan zuciyarka ta yi azama akan zaka aikata kyakkyawa, to zaka aikata mummuna, ka ije, ka canza niyyar, ka je ka ki aikatawa, to wannan shi ma sadaka za a rubuta maka kyakkyawa, kamar yadda ya zo a hadisin Ibn Abbas, man hamma bi sayyi'atin falam ya'malha kutibat lahu hasanatun kamila. Wanda ya niyyar aikata mummuna, ya zanta ma zuciyarsa, ya yi niyya akan aikata mummuna sai bai aikata ba, sai a rubuta masa kyakkyawa. Saboda haka ma'anoni guda uku duk sun shiga ƙarƙashin wannan wa yadra'una bil hasanati sayyi'a. Allah ya ce ulaika lahum uqbad dar, waɗannan su ne waɗanda suke da kyakkyawan gida na ƙarshe, wato suke da kyakkyawan ƙarshe a darul akhira, a gidan lahira.
An ce suna da uqbad dar, ai gida na ƙarshe, wato suna da a ƙarshe gida nasu ne. Ba abin da mutum yake so irin a ce ya shiga gida, ya samu, ya gama kai komansa, ya dawo ya zauna a gida, kuma gidan nan a ce kyakkyawa. To duk gabaki ɗaya a gama fafutukar rayuwar duniyar, a gama zaman kabari, to ƙarshenta waɗanda za su sami gida su ne waɗannan. Su ka waɗanda ba su ba, ba su da gida. Shi yasa ne ma aka zo musu da sigar alhasr. Ula'ika, waɗancan, lahum uqbad dar, gare su kaɗai wato gida na ƙarshe yake, gare su kaɗai gida na ƙarshe yake. To sai aka fassara wannan gida na ƙarshe da jannatu adni, aljannatai na dawwama. Wato ba aljanna ɗaya ba, aljannatai ne da yawa na dawwama. Yadkhulunaha, da za su shige ta, ba za su tashi daga ciki ba. Wa man salaha min aba'ihim wa azwajihim wa dhurriyyatihim, tare da duk wanda ya kyautata aiki daga iyayensu da matayensu da zurriyarsu. Wal mala'ikatu yadkhuluna alaihim min kulli bab, mala'iku suna shigo musu daga kowace ƙofa. Salamun alaikum, suna ce musu aminci ya tabbata a gare ku, bima sabartum, saboda haƙurin da kuka yi. Fa ni'ma uqbad dar, madalla da gidan ƙarshe. Wato Allah Maɗaukakin sarki daga karamar da ya musu shine hatta waɗanda suke asalinsu da rassansu da waɗanda suke mata a abokan zamansu, duk za su zamanto a daraja ɗaya. Idan darajarsu maɗaukakiya ce, iyayensu darajarsu ba ta kai tasu ba, to sai a ɗauko darsa iyayensu a kai su ga darajarsu. ‘Ya'yansu ba su kai darajarsu ba, sai a ɗauko su a kai su. Matansu ba su kai darajarsu ba, sai a ɗauko su a kai su. Idan kuma su darajarsu ba ta kai ta matansu ba, matarsa ta fi sallah malam, ta fi azumi, ta fi ciyarwa, bai kai gare ta ba, sai a ɗauka a ce to albarkacin ta kai ma an kai ka. To na wallahi kai hankali da matarka, kakka raba gari da ita a nan, baka sani ba ko ita ce albarkarka, Allah zai kai ka zuwa ga matsayinta. والذين آمنوا واتبعتهم ذريتهم بإيمان ألحقنا بهم ذريتهم وما ألتناهم من عملهم من شيء. Wanda suka yi imani kuma zurriyarsu suka bi su akan imani, sai mu sadar da zurriyarsu da su. To haka ma bil aks, in zurriyar su sun fi aiki, ka haifi ɗa ya haddace Qur'ani, ya zamanto makaranci, ka kula da shi har ya haddace Qur'ani, ya zamanto babban malami, ya kai daraja can, darajar siddiqina da salihin, kai kuma kana cikin masis ɗin Fir'auna, kana cikin gama garin Fir'auna, a ‘yan aljanna, to albarkarsa sai a ɗauke ka a kai ka can. Ba ku ji ba hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam, hadisin nan na Sunanun Nasa'i, wanda za a zo da iyayen wanda ya karanta Alkur'ani, yaro da ya karanta Alkur'ani, a sanya masa, wato a sanya masa tufa da kambu. To da kambu, ai sai mun kara aya ta ƙarshe. A sanya masa kambu wanda ya fi duniya, sai su ce ya Allah, saboda me aka yi mana wannan? Ce saboda ɗanka ya karanta Alkur'ani. To ka gani, alhaqana bihim dhurriyyatahum. To sannan yana daga cikin, kun ga wannan ayar, kun ga karama ko bayan aljanna, sannan kuma aka haɗa, ba a ƙyale su ba, sai aka karrama su cewa na kusa da su a duniya suna tare da su a lahira. Domin a ce su suna can, na kusa da su kuma wanda suka saba rayuwa da su, su kuma suna can wani waje, suna can ƙasa, wataƙila ba za su gan su ba sai sau ɗaya a mako ko sau ɗaya a shekara, saboda bambancin matsayi. A sai aka sa su a matsayi na ɗaya don a cika farin cikinsu da kwanciyar hankalinsu, saboda mutum yana istinasi, yana nutsuwa da wanda ya riga ya saba da shi. Wanda ka saba da su, iyayenka, ƴaƴanka, matanka, a ce an raba ku, to sai Allah ya ce a'a, za mu haɗa su. Wannan ya daga cikin ikram. Yana daga cikin ikram, mala'iku suna shiga a gare su ta kowace ƙofa. Yawan shigar su ne wannan, wato a ko ma'ana min kulli ba, ai ta kowace ƙofa a kowane lokaci, kullum mala'iku suna shiga. To.
To ko mala'iku aka ce, ba shaidanu ba, wanda ganin su alheri ne, to suna shishigo musu. Bayan shigowar da suke, suna yi musu gaisuwar aminci, salamun alaikum. Kun ga wannan ya nuna falalar da muke da shi, tun a nan duniya muke gaisuwar sallama, tafa'ulan ne kan cewa mu 'yan aljanna ne. Tun ta zamanto gaisuwar mu a nan, a can ita za a rinƙa mana tunda mun yi a nan. Gashi nan Annabi sallallahu alaihi wasallam: la tadkhulul jannata hatta tu'minu wala tu'minu hatta tahabu, hal ala adullukum ala shay'in idza fa'altumuhu tahabbtum, afshu salama bainakum. Ba za ku shiga aljanna ba sai kun yi imani, ba za ku yi imani ba sai kun so juna. A bana gaya muku abin da za ku yi in kun so shi za ku so juna ba? Ce ku yaɗa sallama a cikin ku. Yaɗa sallaman nan hanya ce da za ta kai mu ga aljanna. To ko mala'iku za su, in sun yi musu sallamar, su ce a saboda haƙurin da kuka yi. Kun gani, sai da haƙuri za a shiga aljanna, sai an cije. Kana so ka hana kanka abin da kake so, kana so ka ji daɗi, jin daɗin da zai raba ka da Allah, kar ka rabu da Allah, ka kyala wannan jin daɗin. To sannan Allah ya ce madalla da kyakkyawan wannan gida. Sannan Allah ya ce:
والذين ينقضون عهد الله من بعد ميثاقه ويقطعون ما أمر الله به ويقطعون ما أمر الله به أن يوصل ويفسدون في الأرض أولئك لهم اللعنة أولئك لهم اللعنة ولهم سوء الدار.
Waɗanda ku suke warware alkawarin Allah bayan ƙulla shi, kuma suke yankewar abin da Allah ya yi umarni da a sadar da shi na sila, na wato sada zumunci da sauran haƙoƙi, wa yufsiduna fil ard, kuma suke barna a bayan ƙasa da kafirci da saba ma Allah, ulaika lahumul la'ana. To waɗannan wato waɗannan gare su kaɗai tsinuwa take, wato su ne kaɗai tsinannu waɗanda ake nisantawa daga rahamar Allah. Walahum su'ud dar, kuma a gare su kaɗai mummunan gida yake, su ne wanda za su samu mummunan gida. To waɗannan baka ga cewa tabbas ba su kama da juna ba daga halayensu? Za ka haɗa masu kira, masu riƙe alkawarin Allah, masu sada zumunci, ba sa ɓarna a bayan ƙasa, za ka haɗa su da waɗanda su kuma sifarsu su ne warware alkawarin Allah bayan sun ƙulla shi, da ɓarna a bayan ƙasa, da yanke zumunci, da yanke haƙoƙi? Za ka haɗa su? Ba za su yi daidai ba. Kaga Allah ya tsawaita wajen bayyana almahamid, amma waɗannan bayyana sifa kaɗan ma ta isa ta nuna maka kan cewa hakika waɗannan tsinannu ne. To shi yasa Allah ya tabbatar da tsinuwa a gare su. Allah ka kiyashe mu. Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.